Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini, wanda yake kan titin tsohon gidan Duwan a wannan birni na Konni, a wannan yammaci na Laraba, wanda yau muna 11 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ko ga watan biyu, miladiya ta Nabi Isa dan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2024, inda muke karanta littafin Khuluqul Mu'mini, littafin da yake karantar da mu kyawawan ɗabi'o'i da ya kamata a ce kowane musulmi namiji ko mace ya siffantu da su. Allah ka agaza muna. Muna cikin kyakkyawar ɗabi'a ta huɗu, ɗabi'a ta kumya. Mala ya gabatar muna da ma'anar kumya da kuma muhimmanci da kumya take da ita, da kuma haƙiƙanin abin da ake kira kumya, wanda muna cikin shi lokaci ya muna halin nashi. Shahi na 92 ko, inda Mala ya ce alhaya'u khuluqun, haka ne ko? 93. Alhaya'u khuluqun mahmudun baina khuluqaini dhamimaini. Wannan gaba za mu tashi. Malam ya ce ita kumya khuluqun wata ɗabi'a ce mahmudun, abin yabawa, abin so, abin jinjinawa, amma ana samun ta baina khuluqaini, tsakanin ɗabi'o'i guda biyu, dhamimaini, abin zargi. Ma'ana kamar kowace kyakkyawar ɗabi'a, kowace kyakkyawar ɗabi'a za ka iya samun ta ɗabi'o'i biyu miyagu sun kewaye ta. Abin da ake nuhi, idan ka wuce iyaka cikin kyakkyawar ɗabi'a za ta haifar da wata mummunan ɗabi'a. Haka idan ka yi sakaci a cikin kyakkyawar ɗabi'a za ta haifar da wata mummunan ɗabi'a. To wannan shine matashiyar wannan gaba. Da haka sai malai ce alhaya'u ka'inun baina khuluqaini dhamimaini. Ɗabi'a ta kumya ana samun ta tsakanin ɗabi'o'i guda biyu abin zargi. Ma'ana ɗabi'o'i guda biyu waɗanda al'umma ba su san su, ko kuma Allah da kansa bai son waɗannan ɗabi'o'i. To a tsakiyarsu za ka samu ɗabi'a ta kumya. Waɗanne ɗabi'o'i ne biyu abin zargi? Sai malai ce alkhajal, zuzzuƙewa. An san zuzzuƙewa ko? Abin da ya kamata ka yi sai kumya ta hana ka yin shi, wanda dole ne a shari'a, ko kuma wani abin da bai kamata a aikata shi ba, kuma ka ga an aikata, kuma ya kamata ka yi magana a daina aikata shi, amma sai kumya ta hana ka. Shi ne zuzzuƙewa. Ban san wata Hausa da za mu fassara shi da shi. Alkhajal akwai ta? Allah Hamza, na'am, na'am, shi ɗin ne ko? Washaɗara, ɗabi'a ta biyu, washaɗara. Me shaɗara? Ta ƙadarci. Zamanto baka jin kunya kowa, baka jin nauyin kowa, kai ta ƙadari ne. To tsakanin wannan ɗabi'a ta zuzzuƙewa da kuma wannan ɗabi'a ta ƙadarci ake samun ɗabi'a ta kunya. Kar ka zamo mai zuzzuƙewa cikin dukkan lamari, hatta da abin da ya kamata a yi magana ba ka yi saboda kunya. Kar ka zamo kuma ba ka jin kunya komi ko kowa, kai komi kana iya aikatawa gaban kowa, wai kai sunanka ta kadari. Wannan ba daidai ba ne. Ka zamo mai kumya, kumyar ka kar ta sa baka waɗin gaskiya, ka daina waɗin gaskiya saboda kana jin nauyi. Kuma kar ka zamo mara kumya ta yadda komi kana iya aikatawa gaban kowa. Fal ifratu fihi, faifayewa a cikin kumya, alhaya'ul mutlaq, shi ake kira sakakkar kumya, kumyar da ba ta da kaidi. Ma'ana kai kumyar ka ko ina tana shiga, a saba ma Allah saboda jin nauyi ba za ka iya magana ba. Ake aikata abin da Allah ya ce a aikata saboda jin nauyi ba za ka yi cewa a aikata ba. To kai sunan kunyarka alhaya'ul mutlaq, sakakkar kumya ba ta da kaidi. Hatta fil haqqi, hatta game da abin da ya shahi gaskiya ba ka magana. Fala yunkiru sahibuhu munkaran, mutumin da yake da irin wannan kumya baya muson abin da yake abin kyama, wanda inkarul munkar yana da matsayi a shari'a.
Wala ya'muru bi ma'rufin, mutumin da yake da irin wannan kumya, da za a bar aikin alkhairi ba zai ce ya aikata ba, saboda yana jin nauyin waɗanda sun bar wannan aiki na alkhairi. Wala yakuffu zaliman, ba zai hana azzalumi zalunci ba saboda yana jin nauyi. Wala yadfa mujriman, ba zai tunkuɗe mai laihi daga barin laihin shi ba saboda yana jin nauyinsa. Wannan kaga ba kumya bace. Da haka malai ce wa hadha min ashna'il khata, wannan yana daga cikin kuskure mafi muni. Id domin inna sahibahu, mutumin da yake da irin wannan nau'i na kumya, ya kirrul munkar, yana ganin mummuna aiki ana yi amma ya tabbatar ya ce a ci gaba da yi, wa illa ida ya hana a gare ko, wa yarda bil batil, kuma ya yadda banna ta ci gaba da watsuwa a cikin al'umma. Thumma yadfa'u dhalika ila al mudahana, sannan irin wannan kumya za ta kai shi zuwa ga abin da ake kira mudahana. Me mudahana? A ɓoye gaskiya domin a zauna lahiya. Mudahana ke wariya da yi don a gani, wani nifaq da munafunci, wanda duk wannan ba daidai ba ne. Wannan yana tuna min wani ɗan uwa wanda yana da ɗabi'a ta kunya sosai. Ina irin wannan hakin da ake shibkawa a gida saboda shawa, me sunan shi ba? To shi aga yan ai ana sa shi wurin da ake balo ko inda ake ƙwallo. To shi ya sa shi cikin gida ne, abin yayi shawa. To makwabci ne, irin mutanen nan ne na gona. Kawai sai ya shigo gidan, sai ga ciyawa ta yi yawa gidan nan. Ya samu wannan mai sunan shi kwasa, yayi ta noma yayi. Bawan Allah nan ya zo ya iske shi, saboda kumya wallahi ya kasa ce mai a'a bari sa shi ne ai haka, duk sai da ya cire shi. Sai da aka faɗa mai aka ce ai kai shifka shi aka yi saboda kawai. Ce to ni ina ni sani, kuma ai ya gane ne bai min magana ba. Kaga wannan kumya ai bata yi ba, ko ta yi? To wannan ita ake kira al-khumul kenan, wato al-khajal kenan. Wannan kenan. Sai malai yake cewa wa min huna, tanan ne ishtahara al-mathalu ash-sha'bi. Akwai wani karin magana wanda mutanen Misr kai sai suka abin da aka yi cikin ƙasar ku shine ash-sha'bi as-sakit, karin magana mara daraja. Suka ce tamaskan hatta tatamakkan, tamaskan hatta tatamakkan, wato kai ƙoƙarin wato nuna talauci har ka samu dama. Lokacin da ka samu dama sai ka fito da matsayinka cewa ai kai kaza ne misali. Shine tamaskan hatta tatamakkan. Bari ba ku wani misali, kila za ku gane karin magana. Akwai wani malami da ni je na labarin Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, yake cewa lokacin da yake son a zaɓe shi, idan ya je wajen kamfe sai an kama shi an tattare shi saboda baya da lahiya. Ya ce daga lokacin da ya ci zaɓe zuwa yanzu kun gana riƙe shi zai magana. Kuna fahimta ai me yasa wancan lokaci yake hakan? Saboda ya ji 'yan arewa suna cewa ai baya da lahiya, ai da an zaɓe shi ba da daɗewa ba zai mutu, mataimakin shi ya hau. To kuma haka nan ne ai, dan Allah yanzu ya koma rashin lahiyar, lahiya kalau yake magana. Kaga yayi min tamaskan hatta ta tamakkan, ka nuna baka isa ba har lokacin da Allah ya zawage. Kuma ai kaga haka irin waɗannan masu sa ido suke, CID, masu sa ido na gwamnati haka, cikin kowace kama suna iya shiga. Haka gansu suna zama ɗaliban ilimi, su nuna su ɗalibai ne amma manufa gare su. Wasu ma suna shiga irin ta mahaukata don mi? Don cimma manufarsu. Tamaskan hatta ta tamakkan. Wa adaha minhu, wanda yake wato irin wannan karin magana zama musiba, cewa wai suna da karin magana mutanen Misra sukan ce in zahabta ila baladin tu'badu al'ijla hashi wa ati. Can ƙasa mala yayi wani tauraro, ya ce lafzuhu bil amiya, ga yaren Misra, yukhalifu ma zakartuhu, ya saba ma abin da na rubuta, lakinnani abartu anhu bil fusha, amma ni na yi magana ne da yare na Larabci wanda ake kira fusha.
Yadda yake a amiya ɗinsu, in zahabta ila baladin tu'badu al-ijla, sai suka ce wadilu hash wadilu. Me suke nufi da wannan? Bari mu fassara wanda malam ya yi muna. Yace in zahabta ila baladin, in ka je garin da tu'badu al-ijla, ana bauta ma dan maraki, hash, je ka samo masa ciyawa, wa tihi, ka bashi. Ma'ana kai ma ka shiga ayi bautar tare da kai, ka aje mi, ka aje taka aqidar, saboda mi? Kumya da jin nauyi, kar ka saba mutanen da ka iske. Wai idan ka shiga gari, inji malam Bahaushe, ka iske kowa da jela, kai ma ka da bindi ko kai ma ka samu taka jela. Kusan kama haka ne. Wannan ba daidai ba ne. Shi ake kira mi? Khajal, wato zuzukewa ko kuma jin nauyi. To ba a jin nauyi daidai inda bayanin gaskiya yake. Bainama alhaq, mala ya ce sai dai shi fa Allah jalla zikru shine alhaq a nan, wanda ambaton shi ya girma, ya kula yana cewa wallahu la yastahi min alhaq. Allah baya jin kunya daga gaskiya. Duk inda ka je ka nuna kai musulmi ne, kai mai aƙida ne, amma ba kar ka zo cikin wasu waɗanda ba aƙida ku ɗaya ba, to sai ka duba sai ka ga kai fa kai ɗaya ne a nan. Ai akwai jin nauyi, akwai rashin wayewa. Ai kawai ba magana abin nan, ya kamata ka ji kunya mana, sai ka sassauto daga aƙidarka. Wannan mudahana ake kiranta da munafunci, ba daidai ba. Ana fahimta ko? Akwai wanda yana da ɗagaggen wando ne, yana shiga cikin matasa yan uwa ne, sai ga kowa ma wandon shi har ƙasa, sai kaga yana ɗan jajjayowa shi ma domin ya dace da su. Akwai wani malami da na je, Dakta Sani Umar Rijiyar Lemu, yana maganar cewa ko Yusuful Kuzuguli, wai shi duk garin da ya zo yana mazhabar wannan gari. An ce wace mazhaba yake, ya ce a wani gari. Gani a wani gari, kowane gari da tashi mazhaba. Idan ya zo Kwanne ya iske ana Malikiya, shi ma dan mene? Malikiya. Idan ya je Dogon Dutse ya iske ana Hanafiya, shi ma dan haka kawai yake. Ahli sunna zai iya zuwa ya ce mai littahi akan me? Kila akan mayar da martani ga yan Shi'a, sai mai littahi. Dan Shi'a zai iya zuwa ya ce min littahi akan me? Akan mayar da martani ga ahli sunna, kuma sai mai littahi. Shi kawai Allah mubala, bai damuwa. To kada addinin mu da aqidan mu da ibadan mu ta zamo haka. Wa qad za a bainal mutadayyinina almuslimina, magana ta watsu tsakanin musulmi masu riko da addinin su, qauluhum, shine maganar su, la haya'a fid din, babu kumya a addini. Wasu ma sun ɗauka hadisi ne. La haya'a fid din, in dai game da addini ne ba a jin kunya, bayani ne za a yi, aikata shi za a yi. Ai la haya'a fi su'ali an ahkamid din, babu kumya dangane da tambaya game da hukunce-hukuncen addini. Karka ji kumyar nuna addinin ka a ko'ina. Wa adaha min as-sabiqi, abin da yahi wato karin maganar da ya gabata zama musiba, wa amaru, ya fi shi zama, ya fi shi daci. Sai malam ya ce tarkul haya'i jami'u, barin kumya gaba ɗai, mutum ya zama ba da kumya. Wa sahibu hadha hal, mai irin wannan yanayi, ya tajarrau alal atham, zaka ga yana nuna yajin rai akan kowane aiki na zunubi, kawai yana iya aikatawa saboda shi ba da kumya. Wayar take bu, haka ne ko alfawahish, haka zaka ga kowace alfasha zai iya aikata ta, ma zahara minha wa ma batan, bayyanana da boyayya. Wala yu'athiru fihi ru'yatul haqqi ta'ala li af'alihi, ganin da Allah yake ma ayyukansa bai tasiri cikin shi. Ma'ana kai da kake jin kumya da tsoron Allah, ka ce Allah fa yana gani na, ya kamata in bari. Shi wannan ganin da Allah yake ma bayansa bai tasiri ciki ne, ba ruwa ne, ba kunya, ba tsoron Allah. Wa basarul khalqi bi amalihi, kuma koda mutane da ma wasu halittu suna ganin ayyukan da yake na asha, bai damuwa, wannan ganin bai tasiri cikin shi. Shi komai yana iya faɗa, kuma komai yana iya aikatawa gaban uban kowa, kamar yadda suke cewa. Mala ce idan lam tastah, in ba ka jin kumiya, fasna ma shi ita, ka aikata abin da ka ga dama. Wannan fi'ili gace ne, wannan fi'ili yana nuna umarni ko? To umarni ne na gace. Gane ku? Kun san gace? Wai yarinya ce aka sai mata takalmi, sai ta basuwa.
Sai baban ya sake sayowa. Bayan ya sayo, sai uwa ta ce, to sura ki je ki ɓadda guda, ki dawo min babu guda. Menene aka yi mata? Gace tana zuwa kuma sai ta ɓadda guda ta dawo. Mama ta ce, ina takalmi, ina ɗayan takalmi? Ta ce, ba ke kice in ɓadda guda ba? Saboda dolanci. Idza lam tastah, in ba ka jin kunya, fasna ma shi ita, duk abin da kake so ka aikata ma, za ka haɗu da sakamakon abin da kake aikatawa. Wala raiba, babu ko kwankwanto, annar rajula, mutum, idza mazzaqa hijaba, in ya kece shamakin kumiya, an wajahi, daga fuskarsa, walam yatahayyaba ala amalihi hisaban, walam yatahayyab, bai ji tsoron, gashi can ƙarshe mafuli, hisaban, hisabin da Allah zai mai, ala amalihi, bisa aikin da ya kai, walam yakhsha fi sulukihi, tsarin rayuwa ta bai jin tsoron laumata la'imin, zargin mai zargi, madda yadal adha linnas, irin wannan zaka ga ya mika hannun cutarwa ga mutane. Duk mutumin da bai da kumya, to lalle sai ya cutar da ku, zai cutar da kai tabbas a mu'amalar da zaka yi da shi, saboda za ku kulla hulɗa ta kasuwanci ya canye maka kuɗi, ba kunya ba jin tsoron Allah. Me za ka yi? Ai kaza ne kai, akwai dubunka na abin da za ka yi, ce Allah ka isa me ce kai an nawa, ce Allah ba ta shiga, ma'ana babu wurin da za ta shiga, ta yi yawa. To irin wannan Allah ya sauke. Wataga ala kulli man yaqau fi sultanihi, kuma zai iya ƙetare iyaka ga dukkan wanda ya shiga ɓangaren sa. Da ka shiga harkar shi, lalle zai iya ƙetare ma iyaka. Wani bawan Allah ya iske wani mutum yana zaune, shi wannan mutum ijiya ɗaya yake da shi, sai ga wani takadari tonka ya sa tonka a hannu yana busa mai. Me yake nuhi? Ijiyar ɗaya ita ma ta samu matsala. To sai wannan ustazin ya tashi mai nasiha, ya dawo ya ci gaba da zagin ustazin, ya ci gaba da zagin ustazin. Ina ruwanka, kai shi ne ko ni kai ne? Ina ruwanka, me damuwarka a nan? To shine ma'anar wataqa ala kulli man yaqau fi sultani, da ka shiga harkar shi zai ƙetare maka iyaka don bai da kunya. Shi yasa marashin kunya kakka kulla mu'amala da shi, saboda mi zai ma wato sannu sannu ne, saboda yana son ya kai ga abin hannunka. Ran da kuma ya kare da wannan buƙatar tashi ta biya, to shikenan, ko ne irin cin mutunci zai iya ma. Sai ma ne yake cewa wa idza ba al haya'u fala haya, in kumiya ta tozarta, kumiya ta ɓace, to ba rayuwa. Ma'ana dukkan mutumin da baya da kumiya, da shi da matacce duk ɗai. Ina amfanin rayuwa babu kumiya? Wannan duk yana fito mana da matsayin kumiya a cikin al'umma. Ya ƙulu rasuluna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabinmu yana cewa inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwwatil ula, yana daga cikin abin da mutane sun kariska daga cikin maganar annabtaka ta farko, ma'ana da ɗaɗɗan magana ce, idza lam tastahi, in ba ka jin nauyi da kumya, fasna ma shi ta, ka aikata duk abin da ka ga dama, ka keta alfarman da duk kake son ka keta ta Allah ko ta al'umma, ka ci gaba. Fa idza saqatat sibghatul haya, idan rinin da aka yi ma na kumya, ai kumya ɗabi'a ce ko kuma halitta ce, ɗabi'o'i ne Allah ya rina ka da su, sai ka zama mutumin kirki saboda wannan rini na Ubangiji maɗaukakin sarki. To idan rinin da aka yi maka na kumya ya kwaɗi daga gare ka, anil waje, daga fuska, kama tasqutu al-qishratul khadra'a anil audil ghabbi ko udil ghabbi, kamar yanda al-kishratu, wato kwalha za a ce ko al-khadra'a, tsanwa take faɗuwa, anil udi, daga icce, al-ghabbi, wanda yake tsanwa shar, faqad adhanatil hayatul fadila bid-dumur. To a daidai wannan lokaci rayuwa wadda tana da ɗaukaka da matsayi, to ta fara sanar da 'yan uwa cewa ramewa za ta yi, ma'ana halaka mutum zai. Duk mutumin da yake da ɗabi'a ta kumiya, amma yau waye gari baya da kumiyar, ya yage kumiyar daga fuskarsa, to yanzu wannan rayuwar tana karantar da mutane cewa wato mai ita ya ƙare da ita, ko kuma rayuwa gaba ɗaya za ta tashi a tutar babu, shine bidamor, rama za ta kama ta da rauni. Ai muna samun hakan ko, musamman a lokacin wannan siyasa ta dimokuraɗiyya, sai kaga mutanen da ka sani da mutunci, amma kuma domin ƙoƙarin da suka yi na samun mulki sun kece wannan riga mutunci. Kana kallon su, suna kallon ka, komai suna iya faɗa ma kowa.
Har ma za ka ji mutum ya ce yau ba mutunci, duk abin da za a yi sai dai a yi. Allah ya sauwaƙe. Wata hayya al-hutamul baqi, gayyan da ya saura akan icce ya yi tattali an yakuna hataban linnari, ya zama makamashin wuta. Wannan ne duk salon magana ne, yana nuhin dukkan mutumin da ya rasa kumya to an gama da shi, babu mutum a wannan lokaci. Wal abdu idza saqata minhu al haya, bawa idan ya rashi kumya ya zamo mara kumya, faqad arada nafsahu lil intiqamillahi jalla dhikruhu, ya bijiro da kansa ga samun azabar Allah madaukakin sarki wanda jalla dhikruhu ambaton shi ya ɗaukaka. Fa zaharat alaihi atharul makti wal ghadab li ilahi, kuma zaka ga athar kuhai al makti na kyacewa, wal ghadab da hushi al ilahi na Allah, wato ta bayyana gare. Wa asbaha mubghadan, zai waye gari abin kyama min ibadillahi a wurin Allah. Fashtama alaihi al-ghadabani, mutumin da baya da kumya hushi biyu za su tattaru kansa, alqatilani, kowane daga cikin mai kisa ne, don haka su biyu za su yi kisansa. Ghadabullahi, hushin Allah, mutumin da baya da kumya Allah zai hushi da shi, wa ghadabu khalqihi, kuma halitta za su yi hushi da shi. Wannan shine. Allah Ubangiji ka raba mu da rashin kumya, Allah ka azurta mu da ɗabi'a kyakkyawa ta kumya. Sai alamatul haya, alama wadda ke nuna akwai kumya. Wannan alamomin ga su nan guda shidda. Idan muna da su, alhamdulillah, mu masu kumya ne. In kun mun rasa su to akwai matsala. In mun rasa wasu daga ciki to mu yi ƙoƙarin tunwaye kamala mu a babin wannan ɗabi'a kyakkyawa ta kumya. Sai malai ce walil haya'i alamatun wa dalailu tunabbi'u an ittisafil mar'i bi hadha al-khuluq minha. Walil haya'i, kumya tana da alamatun, wasu alamomi, wa dalailu, da kuma abubuwan da ke nunawa, shine tunabbi'u, tana labartawa, an ittisafil mar'i, cewa bawa ya siffantu, bi hadha al-khuluqi, da wannan ɗabi'a ta kumya. Malai ina alamomin? Ga su, ce min ha, daga ciki, ada'u haqqillahi jalla dhikruhu wa adamu tafrit fihi, ba da haƙƙin Allah da rashin sakaci a cikin shi, kama tun daga tauhidi, sallah, azumi da duk abin da ka sani na haƙƙin Allah ne. Idan kana jin nauyi yayin da baka sauke wani haƙƙin Allah da ya rataye a kanka ba, to kai mai kumya ne. Alama ce wanda ke nuna kana da kumya. Mutum nawa yake jin nauyi lokacin da aka yi sallah bai yi ba? Ana samun hakan ko? Sai kaga kaman ka koma bari a cikin al'umma, kaman Allah zai kama ka. Saboda mi? Wato saboda ka yi sakaci da wani haƙƙi na Ubangiji maɗaukakin sarki. Wannan alama ce wadda ke nuna kai bawan Allah kana da kumya. Ko kuma wani nauyi na iyali da ya rataye kanka, ka bar matanka da 'ya'yanka ba ciyarwa, ba sutura, ba wani zama kyakkyawa, kullum kana cikin damuwa, ya za a yi ka samu ka ba su? Wannan damuwar da kake ciki alama ce wadda ke nuna kai kana da kumya. Ko kuma ga wasu bayan Allah da suke da haƙƙi kanka, kana ƙoƙarin saukar da wannan haƙƙi, kana jin nauyi da damuwa lokacin da baka saukar da wannan haƙƙi ba, wannan alama ce wadda ke nuna kana da kumya. Na biyu, at-taghayyur wal inkisari khawfan min al-aib wa dhanb. Ka samu at-taghayyur, canjin ɗabi'a yayin da ka aikata wani aibi ko abin zargi. Wal inkisaru, ka samu kariyar zuci, khawfan, saboda kana jin tsoro, min al-aibi, kada aibi ya bayyana daga wurinka, wa dhammi, kada a zarge ka. Lokacin da duka aikata wani abu wanda ba daidai ba, sai ka samu kariyar zuci, ɗabi'a ka ta canza, da an kalle ka ma za a ga baka cikin natsuwa. Don me? Don wani aibi ko wani laifi da ka aikata wanda aibin wannan laifin zai iya bayyana kuma za a iya zargin ka, sai ka zamo kana cikin damuwa. Alamu ne wanda yake nuna kai mai kunya ne. Amma mara kunya zai je ya aikata abin da ba daidai ba, sannan kuma ya zo ya faɗa ma al'umma shi ya aikata. In ma akwai mai bincike ko mai koyo, ya zo ya koya masa. Ana samun hakan ko? To duk wanda mun ka gani a hakan mara kunya ne. Don haka hatta daga cikin masu yin zunubi, masu saba ma Allah, ana samun mai masu kunya. Dukkan mutumin da yake saba ma Allah maɗaukakin sarki, amma ya kashi kunne ya ji wai wannan zunubin da ya yi mutane sun ji labari, hankalin shi ya tashi, alamu ne yana da kunya. Na uku, alkhajlu min az-zuhuri bi radhilati, mutum ya riƙa nunnukewa da zuzzukewa da jin nauyi, min az-zuhuri bi radhilati, Kada kaskanci ya bayyana ta wurin shi sanadiyar laihin da yayi. Wannan ai yayi kama da wancan. Kullum kana cikin khajal, ka tsabbace daga cikin al'umma cewa da lafiya ka ce komai. Ya aka yi ne kai ka san hakikanin abin da yake faruwa, ka yi wata faramfarama wadda ba ka san ta bayyana. Don mi abba ka san ta bayyana? Saboda kana da girma a wurin al'umma. Idan ta bayyana, wannan girman zai faɗi, kai mai kunya ne. Na huɗu, alistihya'u min alqaba'ihi wa adami fi'liha alaniya. Alistihya'u, jin kumya, min alqaba'ihi, in zaka aikata mummuna aiki, wa adami fi'liha, da rashin aikata mummuna aiki, alaniya, ga hili. Duk zaka aikata wani mummuna aiki, sai ka dan duba nan da can, in ba kowa ba wanda ya ganga, sai ka aikata. Alamu ne kana jin kumiyar mutane. Kuma watan wata rana za ka ji kumiyar Allah madaukakin sarki, ko kuma ka daina jin kumiyar mutanen gaba ɗaya. Kun fahimci abin da ake nufi? Wato watan wata rana ko dai ka ji kumiyar Allah kamar yadda kake jin kumiyar mutane, sai ka daina wannan mummuna aiki, ko kuma ya zamanto kamar yadda baka jin kumiyar mutane, wato zunubin zai ma tsatsa a zuciya mutanen, kamar yadda baka jin kumiyar Allah ko a kana jin kumiyar mutane, zunubin zai ma tsatsa, kumiyar mutanen ma ka daina, sai zama shi ke dan kawaye gari mara shi kumiya. Allah kai muna gata. A na biyar ko, alhadru, mutum ya riƙa sauna, minan nazri ila al'aurat, daga kallon al'aura, ma'ar rijali wan nisa, al'auran maza ce ko al'auran mata. Ba ka san kallon al'auran maza, ba ka san kallon al'auran mata, ko kuma a matsayinka na namiji ba ka kana kyamar kallon al'auran mata, a matsayinta na mace tana kyamar kallon al'auran maza, akwai alamun kunya. To kaga in mun ka tsaya wajen wannan gaba ta biyar, to da daman mu yau mun kaurace mu wannan kyakkyawar ɗabi'a. Saboda mutum nawa ne yake kallon al'auran mata? Me yahi yawan al'aurar da ake buɗe al'aura a yanzu? Kowane shahi ka shiga sai ka samu irin wannan. Ba Facebook ba, ba WhatsApp ba, ba Twitter ba, balai kuma TikTok. Allah ya sauke. Haka duk lokacin da kake sa ido kana kallon al'aurar wata, ka san ita mace duka ta al'aura ce. Ta akwai wurare waɗanda suke masu haɗarin gaske, to yau su matan suke buɗewa. Kuma sai kaga ka tsaya kana kallo, wannan alama ce wadda ke nuna kumya tana ƙaurace ma. Haka ita ma kaga tana kallon al'auran namiji, kuma wuraren take ƙoƙarin ta samu ta kalla. Kamar yadda kake kallon al'auran mace kana jin daɗi, haka ma ita ma macen take kallon al'auran namiji tana jin daɗi, kuma wuraren take nema. Duk matar da take kallon al'auran maza, alamu ce, alamomi ne wanda ke nuna bata da kunya. Akwai matan da in suna tafiya kan titi sai suka ga mara kunya ya tsuguna domin ya hitsari, ko kuma wani wanda lalura ta matsa ya tsuguna domin ya hitsari, zaka ga ta kafa idon ta aure. Me take ƙoƙari? Me sunanta wannan mata? Mara kunya, fitsararra. Allah Ubangiji ya mana kariya. A marasa kunya sun yawa. Jiya ina kallo, ko shekaran jiya, ko wata yarinya Ramla, ina ganin kun ganta ko? Ramla wadda ta taba fitowa ta ce duk wanda zai aure ta lalle sai ya yadda mata ita ma ta auro ta ta. Yan maɗigo ana san saboda ana ba da ƙoƙari wurin, ya ce ya ganta. Wai duk mai aurenta duniya take faɗa ma saboda rashin kunya fitsararra, wadda ta ce asalinta daga Ghana, amma a Najeriya ta yi wannan magana. Duk wanda zai aurenta lalle sai ya lamunce mata ita ma ta auro tata. Tana lesbian da ita, tana fasikanci na mai sunan shi maɗigo da ita. Wannan rashin kunya ha'ida. In ba irin wannan zamani ba, dan Allah ka taba jin irin wannan kalima? Haka wallahi muna cikin zamani mai haɗari. Dole mu da muke rayuwa a zamanin mu tashi mu yi faɗa da irin waɗannan. Amma alhamdulillah, Hizba Kano ta kama ta, kuma ta hito ta nuna damuwa kan waɗannan maganganun, kuma ta roƙi al'umma sai ya yi mata. Wannan shine muke fata, Allah ya sa ta gyara. Sabanin wancan ta kadarat, me ma sunanta? Murja. Murja kunya, murja rashin kunya. Allah ya sauke ita ma, Allah ya shirye da ita. Sai ma yake cewa alkhajlu, jin nauyi, min zikril aurati, daga ambaton al'aura, alamu ne na kumya.
Idan ka ji mutum yana jin nauyin ambatan al'aura da sunanta, domin akwai wasu marasa kumiya za ka ji sun ce, "Me sunanta? Ai Hausa muke yi ko? To ba sunanta ba ne kaza." Ai saka yawa ake yi. Wasu masu jin nauyi har kuskure suke. Don akwai wadda aka zo ana karanta sabburatun allo, Allah take faɗin kalmar. Saboda mi? Da Hausa gani, kaga wani ai ba daidai ba ne. Shine kalimar ta kamar shine take gani akwai jin nauyi. Kaga wanda akwai kumiya, sai dai a daidaita fahimtar ta a ce ba haka ba ne. Sannan akwai wata aya. Eh? Ba shi ta ba. Wai da u subura. Eh? Qauman bura. Wai da ta zo ana karanta mata sai ta ce ƙauman ta maza. To wannan ba daidai ba ne tsakani da Allah. Kada a auna yare da yare. Wannan Larabci ne. Da kuwa yaren ki daban. Ai akwai kalmomin da suke aibi a wani yare, amma in sun zo wani yare sai su zama mi. Balma a yare guda, amma canjin lahaja daga gari zuwa gari sai kaga wannan kalima abin kyama ce a nan, amma a can ana yaba mata. To lugha ce, a barta da dokokinta, tana nata dokoki. Shine alkhajlu min dhikri al-awrat, jin nauyi da zuzukewa daga ambatan al'aurat, al'aura, wa tahaddathu, da ba da labari, bil kalimatil badhi'a, da kalimomi na batsa, wal ibaratil fahisha, da maganganu na alfasha, wal alfazis saqita, da lafuzza marasa daraja da kima. Duk kaga mutum yana iya ƙoƙari ne yana kiyayewa dangane da waɗannan, wallahi yana da kumiya. A Saudiya ba da sauran malamanmu na sunna, in suna karatu da Larabci, in sun ambaci kashi wannan sai sun ce afakumullah. Irin waɗannan kalmomin za su faɗe su da sunansu na saka yawa, ba sunansu na ainihi ba, amma sai sun ce afuwan, ku yi haƙuri, saboda kumya. Wannan kenan. Na bakwai daga cikin alamar da ke nuna akwai kumya, sitrul aurati amamal khalqi wal khaliqi, ko amamal khalqi wal khaliqi illa man idarra. Sitrul aurati, ruhi al'aura, amamal khalqi, gaban halittu. Mutum baya buɗe al'aurarsa gaban halittu. Alamu ce wanda yake nuna yana da kunya. Akwai wanda zaka ga wando ne zai fashe, cewa da dan gyara zaman ka, ya ce mi, wani ma zai buɗe baki ce iska nake sha. Wannan rashin kunya ne. Haka wata za a ce kamar yadda mata suke cewa hanjinki a waje, ta ce to mi, ita ma iska take sha. Kaga in bata sha iska ba, iskan ya sha ta, domin ta zama yan iska kenan. Wal ibaratil fahisha, da kuma wato shine ko maganganu na alfasha, a ko mun wuce wurin ko? Wal khaliqi, da kuma jin kunyar mahalicci, shine Allah madaukakin sarki. Yaushe kake jin kunyar mahalicci? Lokacin da kake banta kai kadai, mutane ba su ganin ka, amma aikin da za ka yi na asha ne bai dace ba. Sai ka buɗe al'aurarka, bai dace ba, ko da kai ne bai dace ba. Kamar yadda kake jin kunyar mutane ba za ka buɗe al'aurarka a cikinsu ba, to ka riga jin kunyar Allah madaukakin sarki lokacin da wato kake daga kai sai shi. Illa man idarra, sai mutumin da ya buƙatu zuwa ga hakan, domin akwai buƙatar da za ta sa ka zama timbir zindir. Don ba haka ba gaskiya bai dace ba. Wanda da ya shiga cikin ɗaki shi kenan, duk zai aje kayan shi. A bai dace ba gaskiya, sam bai dace ba, ba ɗabi'a ce ta addinin Musulunci ba. In ma ka ce kwana za ka yi, ai akwai kayan kwana ko? Me yasa ake cewa tufa?